Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a gidan TV na mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ta yace wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Kamar kullum, yau wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da wannan shahararriyar jarumar ta masana'antar Kannywood wacce take kuma ta shahara ma a ɓangaren TikTok, wato Safara'u, yayin da mutane suke ta caccakarta da kuma ita da mahaifiyarta. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku yi ƙoƙarin danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labarai waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan mai kuma faɗan gaskiya wacce aka fi sani da Indiana ta fito ta yi wasu maganganu tare da alhini a dangane da wannan yarinyar Safara'u, wacce ta kasance jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, yayin da take ci gaba da cewa lallai tana alhini a dangane da wannan yarinya, duba da cewa karama ce amma kuma ta yi karatun addini, duba da cewa kuma har ma saukewa ta yi a dangane da karatun da ta yi na Islama, amma kuma ta zo ta buge da wannan shiririta. Wannan al'amari ne wanda gaskiya za mu fito mu magana a kan shi, duba da cewa wannan al'amari ne wanda mu kanmu ba ma jin daɗin hi dangane da yanayin yadda 'ya'ya mata suke fitsarance kafarsu ba tare da kuma sun kai wani manzali ba. Ko da ka kai wani manzali, fitsara a gare ka ba abu ba ne mai kyau. Sai dai kuma Indiyanan ta ƙara da cewa babu shakka wannan al'amari ne wanda ya kamata a dubi Safara'un, duba da cewa ta iya yiwuwa wata damuwa ce take damunta wanda har ta kai ta ga fadawa wannan hali da take ciki yanzu haka. Sai dai kuma ta kara da cewa ita kanta Indiyanan cewa babu shakka tana fatan za a kira ga mahaifiyar Safara'u domin ta gane irin halin da Safara'un take ciki kuma ta taimaka domin a ga ta fita daga cikin wannan hali da take ciki, yayin da hali ne wanda ba kowa ne zai so ya ga ɗan ba inda ka kasance mahaifi na gari a dangane da shi kanshi yaron naka. Wannan dai shahararriyar 'yar TikTok wacce aka fi sani da Indiana, babu shakka ta nemi lalle ta tattauna da wannan yarinya Safara'u da kuma ita kanta mahaifiyar Safara'un domin ta ji menene yake damun Safara'un da har ta kai ta kawo ga ta tsinci kanta a wannan hali, domin ita wannan abun baya mata daɗi kwata-kwata a cikin zuciyarta, kuma ba ma ita kaɗai ba, sauran al'umma ga baki ɗaya. Duk mai son ka ba zai so ya ganka a cikin irin wannan halin na rayuwa ba. Babu shakka duk mai son ka shine zai kasance da kai a duk irin halin da kake ciki, kuma ya nemi ya ciro ka daga cikin halin da ka faɗa ɗin, walau na kunci walau kuma na daɗi. To irin wannan dai ita ce maganar da Indiyanan ta fito ta yi a dandalin na TikTok da kuma kira ga wannan mahaifiya ta Safara'u da ta gaggauta samu a cire Safara'u daga wannan hali da ta tsinci kanta a ciki, da fatan uwan mahaifiyar Safara'u za ta ji kuma za ta kiyaye a dangane da wannan lamari. To Allah Ubangiji ya samu dace. Masu sauraron mu na yau da kullun gare ku, to shin me za ku iya cewa game da Safara'un, game da mahaifiyar tata, haka zalika da ita kanta Indiana da take ba su shawara? Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu ta comment da liking, wanne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske don ganin cewa mun ci gaba da kawo muku abubuwa waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku a koda yaushe. Mun gode. MDTV Hausa tana tare da ku.